Yaƙi aka je malam, aka zo aka yada zango. Da aka yada zango, Annabi ya sa aka yanka raƙumi, aka ci, aka ca nama, aka sha farfesu. Sahabbai da aka kammala, bayan an yi sallan azahar fa nama ya dahu, aka ci, aka sha, aka more. Kafin la'asar ana zaune a fadan manzon Allah, kawai sai aka ji warin tusa. Wane ne ya tusa? Sahabin da ya tusa hankalinsa a tashi. Yanzu in na tashi za a yi la'asar in sake alwala, ni ne ne tusa kenan, ya za a yi yanzu? Kuma an san cewa lafiya lau ake zaune, kuma kowa ya ji wannan wari. Amma saboda karamcin manzon Allah, ya san duk wanda ya tashi asirinsa zai tonu, sai Annabi ya ce duk wanda ya ci naman raƙumi ya sake alwala. Yanzu kowa sai ya sake alwala, har wanda ya tusa, saboda a rufa masa asiri, kada ya je ya shiga damuwa a ga cewa ya tashi, saboda kada a harraja shi. Wannan fa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Balaraban ƙauye ya kawo masa kyauta na kaɓakin wato inabi. Annabi haka ya karɓi inabin nan ya ci, ya murmushi, ya sake ci, ya murmushi. Balaraban ƙauyen nan yana zaune yana jin daɗi, yana kallon Annabi yana cin kyautar da ya bashi, yana murmushi, yana jin daɗi, fuskarsa tana haske. Yau da daɗi a ce yau ga shugaba ka kai masa kyauta ya karɓa, kuma har ya ci. Sahabbai su kuma ana hira ne, amma sun zira manzon Allah ido, yana wani abin da su ba safa ganin yana yi ba. Duk sanda aka kawo masa abinci yana musu tayi, tare suke ci. Kuma wannan inabin sai su ga baya musu tayi, kuma yana ta murmushi. Shi ko balaraban ƙauye yana ta jin daɗi, sai da ya ga Annabi ya cinye wannan inabin tas, sai ya ce, to ya Rasulullahi, ni zan koma, Allah ya saka da alkhairi, na gode. Shi gane ya ɗauke ya kasa ya gaba. Sahabbai da ya tafi sai suka ce, ya Rasulullah, mun ga kaya wani abin da baka saba ba, ka saba mana tayi, wannan karan baka yi mana tayi ba, kuma sannan kana ta murmushi, ba mu san me yasa kake murmushi ba. Annabi sallama yake cewa, ƙwarai da gaske na yi saba yi muku tayi, kuma kun ga ina murmushi. Wannan abin da yasa kuka ba muku tayi ba, saboda wannan ɗabi, wannan inabin da nake ci. Lokacin da na ɗauki wannan inabin ƙwaya ɗaya na sa a bakina, sai na ji shi akwai tsami. Amma dan kada in ɓata wa wannan balaraban ƙauyen zuciyarsa, saboda yayi ne dan Allah, dan ya faranta min, ya kawo min kyauta, shi yasa sai ne murmushi. To ikon Allah kuma ina yin murmushi, sai murmushi shi kuma ya bayyana, ya ji daɗin na ya murmushi. Wannan ya sanya na riƙa ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya ce, wallahi tun daga farkon inabin har ƙarshe ba mai zaƙi, duka tsami gare su. Amma sai na ji tsoron kada in ce muku bismillah, wani a cikin ku yana ci zai ce ya kai kaza kaza, sai a ɓata wa wannan balaraban ƙauyen farin cikinsa. Kaga karamci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.